Jama'a, assalamu alaikum masu sauraro. Sunana Malam Mantau. Ina kira ga al'ummar Najeriya maza da mata. A dinga yau jami'an tsaro uzuri. Idan ɗanka ya ɓata, dole sai ka nemo ɗan sanda. Idan kana bin bashi aka hana ka, sai ka nemo ɗan sanda. Idan aka yi hatsari, ɗan sanda za a kira. Idan rigima ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, 'yan sanda za a nemo. Rigimar gona, 'yan sanda za a nemo. Idan mutane suka dame ka, 'yan sanda za su nemo. To me yasa mutane idan muka tashi muke zagin 'yan sanda? Yanzu a tunaninku, idan ƙasar nan babu ɗan sanda, akwai wanda ya sai zauna a gidansa ya kwana lafiya? Ko baccin minti ɗaya ba za ka iya ba. To da Allah, wannan takaitaccen saƙo ne. A yi ƙoƙari a dinga ba jami'an tsaro haɗin kai. Ƙasar nan idan babu tsaro babu mu. Allah yake kare mu, amma wallahi dole sai da 'yan sanda mu tafi mu gudu tare mu tsira tare. Jama'a, assalamu.
Matafiya ne, matafiya ne. Matafiya ne.
To ni wannan yarinya ina ta shiga? Haka kurin ina zama zama na lafiya ku zo ta shafa masa lalatsiya.
Salamu alaikum. Mun siya na ga kin sa mayafi a jikinki. Ko ko da akwai wata unguwa da za a je ne ban sani ba.
Wallahi malam, ne alwala ne zan yi lafila.
To mace, ni na ga mace a cikin gidanta ta ɗauki mayafi ta sa, ai sai a zaton ko akwai wata unguwa da za ta je. Sallah ta tashi. Man su aku ina Aliya? Kira min ita, ina da wata magana da nake so zan yi.
Malam, ban san inda ta tafi ba wallahi. Wallahi duk na duba cikin gidan nan, wallahi ba ta nan.
Ke? Kar ki gaya min zancen banza mana. Wallahi idan za ki yi rantsuwa su dubu, ba zan yadda da ke ba. Domin na riga na san cewa kina da ra'ayin ƴarki ta so wannan yaron. Wato saboda na ce a ƙofar gidana ban yadda izo yi magana ba, ban yadda izo ƙofar gidana ba, kuma ban ba ki dama a ce ki bar yanyin nan ta fita ba, shine sai kuka shiryo dabara da shi ya zo ya ɗauke ta ya fita da ita.
Wallahi malam, ina ban ɗaki sai fitowa ne na ga ban ganta ba. Duk na dalle ko ina, ban san inda ta tafi ba.
To billahi lazi la ilaha illa huwa, kin jikin nomin iyata. Idan ɗakin uwarsa ya shiga da ita, to sai kin shiga ɗakin uwarsa kin zo min da iyata. Ba zan yarda da ke ba duk rantsuwar da zaki. Ki je ki fita kawai, abin da nake buƙata ki kawo min iyata cikin wannan gidan. Zo ki fita. Zo ki fita ce. Fita ki je ki nemo min iyata.
Gaskiya fa ni dan azumi na fara gajiya.
Kaga yanzu mahaifina ya hana ka zuwa ƙofar gidanmu, kuma sannan an hana ni fita a gida. Sai fa na saci hanya nake zuwa gurinka. Gaskiya ni na gaji da wannan yawon da kake.
Haba baby, haba baby. Wai baki san irin system ɗin da nake bane? Wallahi tallahi ko tsarin da na hau yanzu sai ki ji faf an riga an yan gama.
Ka gani na gaji da wannan ƙarairayin naka, kullum ka ce min tsari tsari, kuma har yanzu na kasa ganin tsarin.
To wallahi dan malam ma san irin system ɗin da nake yanzu. Ke ba ku magana da shi ne?
To ni ina ruwa da dan malam, tsakaninka daban da shi, tsakanina da shi daban. Dan uwana ne, zan je in tambaye shi ne in ce menene abin da kake shiryawa?
Ba baby, ki daina irin haka da Allah ya bani.
Ni da gaskiya wallahi na gaji.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Gaskiya ban gane ku ba.
Gidanki. Na biyu kuma ke muka akan maganar yaran. Har yanzu Hajiya ba ki wata magana kwakwara guda ɗaya ba akan yaran.
To, yanzu yan labai, ni da nake cikin gida ni ai mace ce, saboda Allah me zan yi?
To gashi yanzu kin fito. Za ki mana magana kwakwara akan yaran ne ko kuma sai mun tafi da ke?
To daman ana yin haka ne yan labai, ni da ban ji ba ban gani ba, ni me na a ciki za a ce za a kama ni?
To ka gani in mun fara akan ki, in kin ga ba wanda ya karɓe ki, ba wanda ya zo belin ki, ka gani.
Wallahi zancen da nake maka yanzu, malam shi ya hana cayi ma ba zan zauna a gidan shi ba sai na fita na je na nemo su da inda suke. To yanzu ni ina zan je, ina zan saka kaina, ina zan je in nemo su tsakani da Allah.
Shikenan, za mu baki dama. Za mu gani. In an dace, in ba a dace ba, za ki gani, za mu sake.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Ya haka, dan azumi, wasa tare ci banban. Ka san wannan harka ta ce fa ka shiga.
Wallahi ba gani ko ba ne? Wata zan aura ne ba.
Ka gani fa dan malam na zo nema.
Kina magana dan malam, dan malam yana can soro, yana karatu yana bita.
Wai kai bala ya kake haka ne? Bari a duba mana.
Kaga dan azumi, ni fa na san komai, babu abin da ban sani ba, abin da zaka layance mun.
Ka ga mutum munafiki, daga zuwa neman yayana kawai zaka fassara ni da wata magana. Wani yanzu ya za a ga dan malam ɗin?
To ai ina ga zai dawo zuwa.
Ni ko?
Matafiya,
A'a, sai na fa gama.
matafiya.
Kiran mu ake mu zo mu dangwala arziki. Kaya ya zo irin wannan, wa yake wasa da shi, ba abin da ban sani ba.
Bala ya kake wannan tsarin wannan mata da zan
Haka ne, kaga ka fito ofalle ofalle, ka fito a mutum kawai ka ga ni ba abin da ban sani ba.
Matafiya ne.
Yawwa baby na, yanzu ya za a yi? Gaskiya ni fa zan so a ce na ɗan samu wurin da za mu zauna, wurin ɗan shaƙatawa haka, ga lemo muna ɗan sha muna ɗan tattaunawa. Kyanta ma a ce wurin har da irin ɗan duhun nan yadda idan mutum ya ji bacci zai kwanta.
Ai ke gaba ɗaya kin yi kiɗan ki, kin yi rawa, kin yi zancen ki gaba ɗaya. Kin yi maganar kuɗi, kin yi maganar hutawa, kin yi maganar duhu. Amma ke yanzu akwai kuɗin a jakarki kike ta wannan magana. Kin san fa ni ba na son harkar wayo ko harkar karanta. Tun da ke kina da kuɗi kawai ki fito da shi kawai a je a sakata a wala a bararraje.
A'a, ni fa baby ban ce maka ina da kuɗi.
Amma ba ki da kuɗi kike ta maganar kuɗi a yanzu haka? Ai ya kamata kawai a ce ki fito ai abubuwan da ya kamata, ko ba haka ba baby baby?
A'a, ni fa baby kaga.
Eh.
Soyayyen nan ba zafafawa a ciki, ai abin da ya sawwaka ai amfani da shi. In na ga zan iya to shi ke.
Ai yanzu abin da zaki iya din shi zaki kawai ki fito ki kunta jaka a je a karɓo abubuwan da ya kamata, mu je inda ya kamata a je a ci soyayya har a cinye juna.
Baby, bara in je, ina zuwa.
To shikenan, ba damuwa, ina jiran ki fa.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya.
Tun da ya riga ba komai, amma tun da ke ga ki, to muna tare da ki.
To ya za a ce ni mai laifi na fi sabilillahi?
Naji, amma ki yi haƙuri da muna tare da ki.
Ya za a yi ta yawo da ni in je police station ɗin nan akwai inda nan a cikin da can abadan Allah dan Annabi. Yanzu yaron nan gashi kun gan shi kun bar shi ya gudu.
Ba komai Hajiya, kaddarar ki ce, mu je kawai haka.
Tsakani da Allah. To ni yanzu na dinga zama da ku kenan ba ni da aiki sai ganin bakaken wanduna. Wallahi wallahi.
A wancan ai abokina ne.
Abokina, ya gida?
Wallahi gida lafiya lau.
Dan malam, ya mutanen gida, ya su Umma?
Lafiya lau ƙanwata, kwana biyu dai baki je gidan ba, shi sa kike tambaya ta lafiya.
Wallahi ka gaida Umma dan Allah ka kuma insha Allah kuma zan shigo idan ka zo.
Ba damuwa, abokina, ni faɗa azumi nake nema.
To dan azumi, wallahi akwai wani shirye-shiryen wata tafiya da nake so yanzu haka za mu, kuma muka tafiyan nan za mu daɗe, kuma tare da dan azumin nan za mu yi wannan tafiyar.
Da ɗan azumin?
Da ɗan azumin.
To ai ni yanzu in ban ga ɗan azumin ban isa ma in koma gida ba.
To in dai haka ne, ni yanzu haka na san inda ɗan azumi yake.
Anya ko ba shine na ji ana faɗi ya makawata wannan cikin ba?
Tabbas shi muke da.
Matafiya ne. Matafiya, matafiya. Matafiya, matafiya.
Ku jira ni in shiga cikin gidan. Saboda ina kyautata zaton ɗan Ladi da shi da ɗan Malam suna cikin gidan nan. Dan kaga za su iya zuwa tunda sun tabbatar da cewa bana cikin gidan.
Eh fa, haka ne fa.
Yau wato saboda haka ku jira ni yanzu in shiga in fito.
Da Allah in dai suna nan. Kana ji ko? In dai Allah ya taimake mu aka samu ko ɗaya ne, kakkai masa riƙon sako-sako. Yawwa.
Matafiya ne. Matafiya, matafiya. Matafiya, matafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Matan na fa ta raina mana hankali ba. Ni ma kuma sai yanzu ne dan yi tunani. Ita ma fa guduwa ta. Kamar da wancan din ya tsere, ita ma ta gudu. To ba komai. Ke raina yawo, zabo na yawo, za mu zo mu.
Matafiya ne.
A ce kullum kana cikin gida, ba inda kake fita kake zuwa, karatu da kake zuwa kake dan koya yara shi ma ya gagara, masallaci da kake zuwa ka ja sallah shi ma duk ya gagara malam, sai dai ka ta zama kullum a cikin gida.
To ai ina so wannan wata kaddara ce da Allah Ubangiji ya jarrabe ni da ita, ya jarrabe ki da ita. Saboda ka babu yadda na iya. Idan mutanen nan duk takidin da suka yi akan yaran nan, to in ba kuma su kama yaran nan ba, ni na je musu ko kuma suka gani suka tafi da ni, to duk girman da suke bani a waje a banza zai tafi. Idan suka shigar da ni, za su kai ni cikin sel, kuma in na shiga cikin sel ɗin nan, kin ga sallar da nake bayarwa a masallaci ba za ta samu ba kamar inda ba ta samuwa yanzu a cikin gida. Kuma sannan karatun da nake bayarwa ba zai samu ba kamar yadda ba na samun damar bayar da shi a yanzu. To abin ciwon na tashin hankali shi ne inda wajen yake a wulakance, a wani abu ne mai sauƙi, wani abu ne mai sauƙi a cikin sel ɗin nan in samo cutar da za ta zama ita ce a
Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya ba za mu ga haka ba.
To in Allah ya yarda, amma to ni ina ganin kamar zai kuma zama maslaha zama na a cikin gida. Amma yadda duk za a yi, mu sake dagewa addu'a ni da ke kan Allah Ubangiji ya fidda mu daga wannan musiba da waɗannan yara suka saka mu ciki.
Wanda shi ne ake cewa wai dan itaciya mai jawa uwar shi jifa.
Ne ya jawo wasu kin ga dai gashi. To amma babu komai.
Kai baka huta ba, ni din ma ban huta ba.
Eh, babu komai, ai haihuwa ce ta jawo. Haihuwa ce ta jawo mana, kuma wannan abu insha Allah inda ya faru Allah zai sa ya wuce.
Allah ya shirya mana su.
Amin.
Allah ya shirya mana su.
Amin. Wani littafi na yana nan a cikin durowa.
To.
Ɗauko mu.
Matafiya ne.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne
Bambancin ƙiyayya da soyayya harafin farko ne. Shi yasa kika ga mace-macen aure yayi yawa. Saboda mantawa ake a sa harafin farko na soyayya.
So shine abu mafi girma wanda yake iya sarrafa zuciyar kowane irin ɗan adam.
Shi sa nake buƙatar wanda zai so ni da gaske.
Hazzen 360 Channel daga kamfanin Hazen Global
Ba wai son raƙumin yara ba. Kuma son zaki a dokar daji.
Saboda na ga Amatullah tana wasa da damanta.
Resources Limited.
Shi yasa kawai na yanke shawarar cewa bari in zo kamshi soyayyar ka.
My daughter, hakan ba zai zama kamar kaskanci ba ne tunda mu jinin sarauta ne.
Ya kamata ki sani zuciyata ta kamu da soyayyar Amatullahi.
Amatullah?
Farin ciki, soyayya, duka abu guda ɗaya ne, amma a wani lokacin yakan kassara jikin bil'adama. Samari 10 sun faɗa cakwakiyar soyayyar wata budurwa.
Kasuwancin ya fi ni kenan.
Bambancin kasuwanci da soyayyar da nake miki tamkar bambancin da yake tsakanin ruwa da iska ne.
To wai a cikin su wake nasara?
Jarumi shine wanda yake iya sauya tunanin abokin
Ku biyo mu a cikin shirinmu mai suna Mafificin So. Sassaƙar saƙar masoya cikin zunzurutun zabarin so ya afka samari 10 cikin tarkon soyayya. Ina mafita? Wai shin ina aka tinkara? Ina mafita? Ina aka fara? Ku biyo mu a cikin shirinmu mai suna Mafificin So.
Fahimci halin da nake ciki, ka tausaya ka karɓi soyayya.
Ku yi subscribing a channel ɗinmu mai suna Hazen Kana ku danna ƙararrawa.
Me Amatullahi ta fi ni da shi? Kyau.
Wannan shiri zai dinga zuwa muku duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6 na yamma.
Diri. Natsuwa. Ilimi. Ko iya kalaman soyayya.
Amatullah, mafificin so nake mata, don haka ki yi haƙuri.
Ina so ka shiga hankalinka, ka fita daga sabgar Amatullah.
Ni kamara?
Ba ce miki
Zawalwalin sakar sukar so wanda ya jefa iyayen Amatullah cikin tsananin ruɗani.
Na dai gaya miki ko da ta ce ta samu matsala.
Turƙashi rayuwar Amatullah na ɗorewa ko kuma mutuwa ta. Domin sanin ma'anar so da me so, ku biyo mu a cikin shirinmu mai suna Mafificin So.
Sannan za su iya zama mafificin sanda kullum kike furtawa.
Rubuta labari da tsara shi Abdullahi Hamza.
Gaskiya ka yi kuskure, banda mafificin so.
Tace hoto, shiryawa da kuma ba da umarni Hassan Zain Ahmad, ƙarƙashin Hazen Global Resources Limited.
Saboda kuɗi bare taɓa siyan mafificin so kuma ka san ni shi nake buƙata. Tun da kuma na faɗa maka wannan.
To ina so ki sani, idan aka kunna icen ashana, ya icen yake?
Ku yi subscribing a channel ɗinmu mai suna Hazen 360.
Tun lokacin da na kyalle ido a fuskar Amatullahi, zuciyata babu wadda
Kana ku danna ƙararrawa. Wannan shiri zai dinga zuwa muku duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6 na yamma.
Dan Allah, dan Annabi ki tsaya.
Gaskiya ka yi kuskure.
Daga cikin baki su suke isar da saƙon su cikin zuciyar masoya.
Mafificin So.
Jama'a, assalamu alaikum masu sauraro. Sunana Malam Mantau. Ina kira ga al'ummar Najeriya maza da mata. A dinga yau jami'an tsaro uzuri. Idan ɗanka ya ɓata, dole sai ka nemo ɗan sanda. Idan kana bin bashi aka hana ka, sai ka nemo ɗan sanda. Idan aka yi hatsari, ɗan sanda za a kira. Idan rigima ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, 'yan sanda za a nemo. Rigimar gona, 'yan sanda za a nemo. Idan mutane suka dame ka, 'yan sanda za su nemo. To me yasa mutane idan muka tashi muke zagin 'yan sanda? Yanzu a tunaninku idan ƙasar nan babu ɗan sanda, akwai wanda ya sai zauna a gidansa ya kwana lafiya? Ko baccin minti ɗaya ba za ka iya ba. To da Allah wannan takaitaccen saƙo ne. A yi ƙoƙari a dinga ba jami'an tsaro haɗin kai. Ƙasar nan idan babu tsaro babu mu. Allah yake kare mu, amma wallahi dole sai da 'yan sanda mu tafi mu gudu tare mu tsira tare. Jama'a, assalamu alaikum.
Na yaba ƙoƙarinka, sannan kuma na jinjina wa kimarka. Na yarda na amince da kai. Na buɗe maka zuciyata, ka shiga ka zauna a fadar.
Ban yi kasada ba da idanuwana suka gane min cewa ke ce fitila da ke haske ni.
Ina fata yadda ƙaddara ta haɗa ni da kai, Allah ya saka ta raba ni da kai.
To ai ke sarauniya ce mai ƙarfin iko, mai dakaru da yawa, so kike na zo ban nemi izini ba a yi min hukunci?
Kallon fuskar masoyi yana ƙara tasirin soyayya a cikin zuciya, haka masana zance suka ce.
Ka fahimci rayuwa a nan, shi sa na danƙa maka ragamar zuciyata.
Alkawarin
Idan son ki jihadi ne, to zan ci gaba da tafiya da shi. Idan son ki kaddara ta ce,
To zan karɓe ta hannun bibbiyu. So tamkar madubi yake, idan ka tsaya a gabansa fuskar ka za ka gani. Abin da ka gani a cikin madubin nan shine kai. Dan girman Allah kar ki ci gaba da rura wutar da za ta tarwatsa zuciya. Dan Allah.
Kalisa, ina son ki ba da kin kasance Kalisa. Ina son ki ne domin kin zama dole a rayuwa. Ina son ki ne domin ke ce bugun numfashi. Kalisa. Allah, Kalisa.
Me ya saka, me ya haɗa ake faman nuna damuwa? Ƙaddara da ta gibta ta kan ɓata shakuwa. Soyayyar maso wani takan sa wani a damuwa. Alkawarin
Na fuskanci cewa ke kike zuba yarinyar nan ido tana yin abin da ta ga dama. Wallahi ba zai yi ba.
An daina yayin auren dole, zamani ya zo da wayewa, don haka a bata ta zaɓi wanda take so.
Zuciya na ƙuna take, Anas. Ban jin daɗin komai a duniya. Na tsani komai. Ba na son ganin komai a rayuwa ta, Anas.
Baya son ki, Kalisa.
Kar ka sake gaya min wannan maganar.
Illar so bakin gani takan haifar aita watsuwa. Rashin daidaito kuma yakan sauya rayuwa.
Akan san na ɗaura ɗamarar juriya.
Ba za ka iya ba.
Zan iya.
Ba za ka iya ba.
Saboda ni?
Saboda baka saba ba.
Zan saba.
Ba ka saba ba.
Zan saba.
Ba za ka jure ba.
Zan jure.
Ba ka samu ba.
Zan samu.
Kaddara, me ake nufi da kaddara? Babu kaddara a cikin soyayya ta da Kalisa.
Rabu da shi, mahaukaci ne.
Mahaukaci.
Alkawarin
Zuciya.
Soyayya na tauna ta soke zuciya.
Soyayya tana da daɗi a zuciya. Ke ce jinin jikina, kin ji masoyiya.